Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku kuma a cikin shirin a wannan rana ma yau muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta a cibiyar kiraye-kiraye kan da sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC, kuma babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi a fannin tattalin arziki, kuma masani ne tare da mai shari'a kan abin da suka shafi tattalin arziki da siyasar duniya. Dokta, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Dokta, makon da ya gabata mun ɗauko batutuwa da suka shafi yanayin ƙasar Iran, tattalin arziki, ƙalubale, abubuwan mamakai. Har muka zo mun lissafa abubuwa guda 10, mutane suna ta bibiya su ji yadda za a karkare waɗannan abubuwa. Mun shiga abu na uku, ita waccan mashiga ta Hormuz. Mun ji muhimmancinta, muna kan illolinta sai lokaci ya ƙure mana. To amma kuma wani abu ya sake tasowa kafin mu je ga illolin, akwai tambayoyi, dakta, da ya kamata a ce mun amsa. Amma kafin tambayoyin su ma mu dan sake sa musu post ma ta bature. Muna tsaka da wani abu da ya kamata mutane su san me yake faruwa. Tsadan mai da ake fakewa da shi cewa wannan yaƙin na Iran ya jawo. Muna siyan gangan mai naira 600, 700 da ɗan wani abu, tashin farko sai ta tafi dubu ɗaya.
Gangan mai ko
Afuwa, litan mai. Sai ta tafi 1,150, ta ƙara tafiya yau sai ka sa 1,300 da naira 50, wani gurin ma har da 400, dokta. Muna so mu san me ya jawo aka samu wannan tsadar.
Allahumma la tu'ahizni bima yaqulun wa ghafirli ma la ya'lamun. To ina ganin, Malam Muzammil, taku ta 'yan turanci.
Na.
Dan mi wa ita wannan tambayar taka justice, yi mata adalci.
Na.
Ina ganin cikin minti 1 minti 2 da Allah mu tunasar da mutane irin ni'imar da Allah ya wa Najeriya ta arzikin ɗanyen mai.
Na. Na.
Sai mu amsa kuma tambayar, tunda amsa tambayar abu ne mai sauƙi. A nan ɗin nan mun sha tattauna da kai, na ce mana tun 1958 Najeriya ta soma haƙo mai tana siyarwa duniya. Kaga in ka kalla kimanin shekaru 68. In ban manta ba, Najeriya tana da matatun manta guda huɗu. Ta farko da aka yi ta a Fatakwal 1965, da ta Kaduna da ta Warri an yi su 1974, sai ta Fatakwal da aka yi ta ƙarshe 1989. Inda a ce duk matatun man namu guda huɗu suna aiki, Malam Muzammil, a kullum za su riƙa tace ganga 445,000. Ita kuma Najeriya, bincike ya tabbatar tataccen man da muke sha a motoci a Najeriya ma gaba ɗaya a kowane yanayi bai kai ganga 110,000 ba. Kaga in ka ɗauki ta iya Kaduna tana iya tace ganga 110,000. Kaga iya ita kaɗai za ta ba mu man
da muke buƙata.
In ma ba ita ba, kada a ce mu 'yan arewa ne mun so kanmu, to ka ɗauki ta ita Warri, inda tana aiki 100% tana iya tace ganga 125,000. In ba wannan ba, ka ɗauki ta ta Fatakwal ɗin da aka yi ta ƙarshe, tana iya tace ganga 150,000 in tana aiki 100%. Wannan yana da kyau mutane mu san wannan. Sannan Malam Muzammil, mu sani cewa in ka ɗauki Najeriya gaba ɗaya, Afirka, wajen haƙo ɗanyen mai, abinda da turanci muke cewa oil production, to Najeriya, Afirka mu ne na ɗaya. A duniya mu ne na 15 haƙo ɗanyen mai a je a sai da shi. A duniya mu na 15 ne, a Afirka mu na ɗaya ne. In ka ɗauki waɗanda suwaye na farko, sai ka ce Amerika ita ce ta ɗaya, Saudiya ce ta biyu, Rasha ta uku, Canada ta huɗu, China ta biyar. Idan ka ci gaba da lissafi, ta 15 ita ce Najeriya. Amma in ka kalli abin da ake cewa ajiyayyen ɗanyen mai, oil reserve kenan. Ka san satin da ya gabata na faɗa maka cewa Iran a ƙasa tana da ajiyayyen ɗanyen mai da ya kai kimanin ganga biliyan 209. Na ce maka nan da shekara 170 zuwa shekara 200 ba zai ƙare ba. To in ka ɗauki ajiyayyen ɗanyen mai a ƙasa, to a Afirka gaba ɗaya mu ne na Libya ce na ɗaya.
Na biyu.
Libya ce na ɗaya, mu ne na biyu. Sannan ka ɗauke mu a duniya gaba ɗaya, mu na 11 ne. Kan uwar gami Amerika, in baka manta ba na faɗa sati Tara.
ta tara.
To ka ji tazarar mu da ita.
Rasha ta takwas ko?
Eh, Rasha ta takwas. Iran ita ce ta uku.
To ka ji Najeriya, don mu san fa ni'imar da Allah ya mana.
Mun fi Amerika ma.
A ajiyayyen, a'a, su na tara, mu na 11.
Okay, Na fahimta.
Da hula ɗaya suka fi mu. Ka gane ai?
11.
Najeriya mutum biyu. Ka gane, na tara, 10, ai hula ɗaya ce ma, tunda daga na 10 ai mu ne.
Mu ne na 11, hula ɗaya.
Ka gane ai? Kaga ashe Najeriya ya kamata ashe mu shiga cikin ƙasashen da za a riƙa damawa da mu a cikin wannan matsala. Saboda haka sai mu da kai tsaye tambayar ka. Na farko, me yasa yaƙin nan ba a Najeriya ake yi ba, ba a Afirka ake yin sa ba, a Gabas ta Tsakiya ake yin sa? To ya aka yi mai yayi tashin goron zabi a cikin ƙasarmu Najeriya? Wannan ita ce tambayar da mutane suke. Na fi amsa ta ɗaya, saboda Najeriya matatun man mu ba sa aiki. Wai kana da masaniyar cewa Alhaji Aliko Dangote yana zuwa ya siyo ɗanyen mai daga waje ya zo ya tace shi a Najeriya?
Ina man Najeriya?
Su suka sani. Kuma kan lura ma, mu kaddara ana yake siya. Shin in za su siya mai, ka kaddara za su siya mai da naira. In za su siya mai da naira, ai sai dai ba su naira da ta daidai da dala. Allah ya sa ka gane.
Idan dala naira 1000 ce, sai mu ce to lissafa naira ɗaya, biyu, sai ka kai 1000 kai ma.
Ka gane ai?
Da abu ɗaya ne.
Duk abu shi kenan, duk abu ɗaya ne. Kuma ka lura cewa idan ka san ita Najeriya, idan ka ɗauke ta, ka ɗauki kasafin kuɗin wannan shekara, za ka ga mun ƙaddara cewa a kullum za mu riƙa sai da mai a kan dala 64. Kullum za mu haƙo ganga miliyan 1.800. To yanzu mai a kasuwar duniya sakamakon yaƙi nan, ka san ya kai nawa? Ya kai dala 115. Nawa muka ce za mu siya? Dala 64. Nawa za mu riƙa haƙowa? Ganga miliyan 1.800. Kaga sai ka ce Najeriya mun samu rarar dala
56. Ko?
Eh, 50 da wai irin muna ɗaukan, ka gane, mu kaddara cewa a duk ganga ɗaya muna samun rarar dala 50.
Mafi,
To yaƙin nan yau kimanin kwana 31. Ka kaddara cewa a cikin wata ɗaya da za ka ɗau dala 50 kai times da man da ake haƙowa ganga miliyan 1.800, za ka ga zai baka dala miliyan 2.700. Ka gane ai? Da 700 abin da zai baka kenan. Yanzu wannan da za ka ɗauke ta a canjin kuɗin Najeriya a kan naira a 1,400, za ka iya cewa a wata ɗaya tilo rarar kuɗin da Najeriya za ta samu sakamakon yaƙin nan ya ta samma tiriliyan 3 da biliyan 780.
Tiriliyan 3.
Tiriliyan 3, tiriliyan 3 da biliyan 780. Tunda ai hamsin hamsin za ka ɗauka, sai na ce ɗauki dala 50 ka yi times ganga miliyan 1.800, nawa zai baka? Sai kai kuma times kwana 30, za a ga zai baka wannan ƙididdiga ta naira tiriliyan 3 da biliyan 780. Amma abin da muke amsawa, Me yasa me yasa mai yayi tsada a Najeriya?
Ya kusa hudun mu.
Amsa shine saboda Najeriya ba ma tace mai, matatun man mu ba sa aiki. Ɗaya kenan. Na biyu, matatan man Alhaji Aliko Dangoten da ake takatin kawo da ita ba ta samun wadataccen man da za ta tace 100%. Ba a Najeriya take samu wani, sai ta tsallaka waje ta.
Kuma ga abu daban da.
Na biyu kenan. Sannan na uku, ka sani cewa in sun tashi siyan mai, in ma da naira zai biya, to ai zai biya Farashi ɗaya ne.
Farashi ɗaya ne. Da na wajen.
Ka gane, za su siyan mai da man ne yadda ake sai da shi a kasuwar duniya. Ka gane ai? So kaga idan ka kalla, mutane sai su gane dalilin da ya sa wannan man yake yin tsada a Najeriya. Kakka daɗa, kakka rage, saboda tataccen man walau a shigo da shi daga waje, walau in matatan man Alhaji Aliko Dangote za ta samar, dole da tsada za ta samar. Me yasa? A dala 64 za mu siyan mai, a dala 100 da wani abu za mu siyan mai. Ai ana kallon abin da ake cewa global prevailing a price din na crude oil, shi za a kalla a ce kai ma wannan kuɗin za ka ɗauka ka biya. Kuma wani abin takaici, akwai abin da muke cewa cable index, sun fitar da ƙididdiga na ƙasashe guda 15 da mai ya fi tsada a duniya a yanzu.
A yanzu A'a.
Ka san wace ce ta ɗaya? Najeriya ce ta ɗaya.
Najeriya ce ta ɗaya.
Najeriya ce ta ɗaya. Liberia su ne na 15.
La haula.
Sun faɗi cewa mai ya tashi da kimanin kaso 39 nawa ma a jiya ma.
Na ga ƙididdigar da ta nuna cewa man fetur a Najeriya ya tashi da kimanin kaso 65. Amma dai wannan The Cable Index sun fitar da ƙididdiga ta fitar da ƙasashe 15 waɗanda sakamakon yaƙin nan mai ya tashin goron zabi, sai suka ce Najeriya ce ta ɗaya, Liberia ce ta 15. Shi yasa tun a can na ce maka mu kalli ni'imar da Allah ya mana. Ka faji ita America nan, duk wannan abin da ake yi, na tara ne su, daga na 10 suwaye na 11? Najeriya. A adadin ɗanyen mai da ake da shi a ƙasa. Sannan ka kalli global oil production, man da ake haƙowa ake kaiwa a kasuwar duniya a sai da shi, Najeriya mu na 15 ne. In ka ɗauko lissafi ɗaya, biyu, uku, mun ji cewa Amerika ce na ɗaya, Saudiya na biyu, haka haka, mu ne na 15. A Afirka mu ne na ɗaya. Amma duk da wannan ni'imar da Allah ya mana, mun gaza wajen mu tsaya a ce matatan mai guda ɗaya tilo da za ta baka man da za ka sha a cikin gida, Malam Muzammil, babu ita a Najeriya. Kuma na sha faɗa maka a shirye-shirye da muka yi, in ka ɗauki abin da ake cewa OPEC, ƙungiyar gamayyar ƙasashe da suke haƙo ɗanyen mai suke sai da shi a duniya, wanda ake cewa Organization of Petroleum Exporting Countries, ƙasashen da suke fitar da mai a duniya, su ƙa'idar su guda ɗaya ce: sun ƙayyade adadin ɗanyen man da kowace ƙasa a matsayinta na memba za ta haƙo ta je ta sai da ɗanyen mai. Amma ba abin da ya shafe su da man da zaka tace Duk yawansa ka ɗebo ka tace, ka ɗibi wanda ke ɗiba ka fitar da shi ka sai, babu ruwansu da wannan.
a gida.
Ba su ƙayyade adadin tataccen man da za a fitar a siyar da shi ga duniya ba. Saboda haka, Malam Muzammil, a taƙaice, a wannan yanayin da Najeriya muka tsinci kanmu a ciki, abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta yi. Na ɗaya, idan gwamnati ta ga dama sai ta riƙa haƙo man nan ta ɗiba, ta biya matatan man Alhaji ɗan Aliko Dangote, ce ta ce mana.
Ta ce mana, an biya ka, kawai ka mana aiki.
Kaga sai a zo a siyar mana cikin sauƙi. Idan wannan ba zai yi ba, to ku kulle yarjejeniya da matatan mai ta Alhaji Aliko Dangote, za mu riƙa baka man nan da sauƙi, kai ma ka siyar da sauƙi.
Tunda Najeriya dai ba siyowa.
Ko in ba zai yi ba, to ku kulle yarjejeniya, mu gwamnatin tarayya za mu ɗauki nauyin abin da ake cewa kuɗin dakon mai, dan in ka tashi ka siyar da shi mai cikin sauƙi. Idan wannan ba zai yi ba, to akwai wani alkawari da shugaban ƙasar Najeriya yi wa 'yan Najeriya sanda ya janye tallafin man fetur, ya ce ne muku alkawarin zan siyo motoci masu amfani da iskar gas guda 3,000, a watsa su a faɗin Najeriya, a sa su a manya-manyan gurare, strategic places, saboda ma'aikata su shiga, 'yan makaranta su shiga, tsofaffi su shiga, 'yan kasuwa su shiga. In ya so in gurin 500 ake biya zuwa, sai a ce kowa biya 200. Kaga in aka yi wannan za a samu sauƙi. Wannan shine matakai da ya kamata a ɗauka a matsakaicin zango. In kuma a dogon zango ne, to Malam Zamil, sai kai tambaya guda ɗaya: wannan kuɗin na rara da aka samu a cikin wata ɗaya, kimanin tiriliyan 3 da biliyan 780, shin wannan kuɗin ba zai isa a gyara matatan mai guda ɗaya ba? Amsa shine zai isa ma, yayi yawa.
Yayi yawa ma.
To me zai hana ba za a tsaya a gyara ba? Tunda in aka tsaya aka gyara, za a samu sauƙin mai a cikin ƙasarmu Najeriya. Domin mun sha faɗa, duk wata ƙasa a duniya da Allah ya mata arziki da ni'ima na ɗanyen mai, ka je ka bincika, za ga tana da matacin mai. Har yanzu duk wannan yaƙin da ake yi, al'umma Iran, ka je gidajen man su akwai mai, ba sa kokawa. Kaga dai harin da aka yi aka tsautar lantarki, amma kafin washe gari gyara, a basu ta ci gaba da yin aiki.
sun
Ka gane ai, duk ƙasashe da suke, kaje su Saudiya suna da mai, matatun man suna aiki. Kaje su Rasha, ka gane ai, kaje su China nan, kaje su America nan, kai nan kurkusa nan Misra matatun man su guda takwas suna aiki, Algeria guda biyar suna aiki, Niger na da guda ɗaya. Kuma wannan tunanin da aka kimsa mana cewa wai idan abu mallakin gwamnati ne wai ba zai aiki ba, wannan labarin ƙanzan kurege ne.
Tun da gashin su suna yi.
Niger mallakin gwamnati ga ta nan tana aiki, kusan kullum za ta iya tace maka ganga 20,000. Ga Misra nasu guda takwas mallakin gwamnati, suna nan suna yin aiki. Ga Algeria nasu guda biyar suna nan suna aiki. Shi yasa abin da muke faɗa, Malam Muzammil, har abada har abada in dai a mas'alar man fetur ce, to fa sauƙi ba zai zo mana ba har sai mun yi wa kanmu faɗa, matatun manmu sun fara aiki. Ta nan ne zaka nema wa mutane sauƙi. Kuma yanzu dan Allah ya kaga wannan yanayin da aka shiga, inda matatan man Alhaji Aliko Dangote ba ta aiki?
Da yanzu an fara kwana a gidajen mai.
La haula wala quwwata.
Da yanzu an fara kwana a gidajen Ka gane, maybe ya kai 3,000 ko a mai kama da haka.
To kuma da nawa zai zama ma litar?
Domin yanzu din kalli yanzu nawa ake sai da shi, 1,000 ne da nawa?
340.
Ka gani, wani wajen ma an ce da 400, wani wajen da 400 da wani abu. So kaga idan ka kalla, Allah ne ma ya taimake mu, matatan man shi Alhaji Aliko Dangote din tana yin aiki, tunda ko dai menene, tunda a Najeriya zai tace da sauƙi.
Wai sai yayi ragi ma fa ake samun ragi.
Shi ne nake faɗa. Ka gane, a inda a ce matatan man nasa ba a Najeriya take ba, to sai zo Najeriya sai mai a me zai ɗoro shi a teku ya kawo? Ba dole a ɗora wannan kuɗin A'a, kuɗin dako, eh, haka ne, subsidy.
Subsidy.
Ka gane, dole ya ɗora shi. Yasa yanzu mutane waɗanda ake yaudara su, mu daina yaudara kanmu. Man nan dai yanzu in gwamnati za ta sayo Alhaji Aliko Dangote, al'umma ku sani, ba fa a dala 64 nan da aka iya da ba a suna kallon prevailing market price yanzu nawa ne, ya kai 115 ko 105, haka za su siya
Suke sayan masa. A ministan man ma last week ya faɗa. Ya ce yadda ake sayarwa a kasuwar duniya haka za su sayar da mai a Najeriya.
Ka gane ko? To ɗaya kenan. Sannan ma in sun yauda, in an ma zo da mawai ko yaudara ko na abu, a ce ai da naira muke siyan mai, to naira wace iri? Ka gane?
Farashin ya yake?
Dalar za a kalla nawa ce duk dala ɗaya, misali 1,400.
Sai a juya.
To za mu riƙa siyan maka akan dala 115, shi za ka juya ka ba mu naira ɗin. Kaga duk ɗaya ne kenan.
Kawai canja tuwo suna kai.
Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, ka gane, duk ɗaya ne. Saboda haka wannan, Malam Muzammil, a taƙaice mutane mu gane cewa wannan yaƙin na duniya ya janyo ƙaranci na man fetur, musamman yadda muka faɗi kaso 1 cikin kaso 5 na man da ake fitarwa a duniya yana wucewa ta wannan mashiga ta Hormuz ɗin. To yanzu kuma wannan mashigar ba rufe ta aka yi ba.
A ƙa'ida mu bai shafe mu.
Eh, bai shafe mu ba, ba rufe ta aka yi ba, go slow ake yi. Yanzu zai iya yiwa man da Najeriya za ta haƙo nan da wata 3 ko 4 ko nan da sati 2 masu zuwa, wataƙila maybe China ta ce na siye shi, ko wata ƙasa ta ce ga kuɗin ku in advance, ka san karɓa za su yi. Ka gane ai, ga kuɗin ku mun sai man da za ku haƙo, kullum kuna iya haƙo ganga 1,800,000, to a wata ɗaya nawa kuɗin zai kama? Gashi mun danƙa muku. Tunda wannan yaƙin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran ba lokacin tsaye da shi, tunda ko jawabin da shugaban ƙasa Amerikan ji wa al'umma Amerika ya faɗi cewa wataƙila nan da sati 2 zuwa sati 3 su kawo ko su dakatar.
Amma yaƙin ya ɗan ɗau wani salo. Kamar an rage yawan kai hare-hare, an kuma ta tattalin arziki.
Eh, shine to kaga wannan shine babban ma mutum.
Masifa.
Kuma yanzu shi Trump din a wayannan sati 2 zuwa 3 din abin da yake son zai ci gaba da hawa kenan. Kaga in aka yi wannan, in misali ka zo Iran, wannan tsibirin na Kharg Island wanda shine ruhin tattalin arzikin su, domin ta nan ne ake fitar da kaso 90 na man Iran zuwa duniya gaba ɗaya. Misali sai ya zo kamar yadda yake faɗa cewa zai zo ya bombing ɗin wajen, in yi bombing ɗin wajen, su Iran ɗin zuba ido za su yi?
A sun ba da sanarwa su ma.
Ka gane ai.
In aka yi musu bombing wannan, to ƙasashen Laraba sun rasa man su ma.
Ka gane ai. Ka gane ai. To kaga in aka wannan, kaga Allah ne kaɗai. Kuma in kai wannan ma, ita mashigar ta Hormuz ɗin, ka lura fa, ba su rufe da ba. Ba a buɗe take.
Amerika da danginta ne ba su.
Eh, ka gane, layi za a bi, sai an ma screening, sai ka biya.
Biya dala miliyan 2.
Ka gane ai. So idan ka kalli yanzu kuma ya kake ganin, saboda ka gane fa kana taɓa wannan Kharg Island ɗin, ka kashe Iran ne kawai. Ka kashe su kaso 90 fa, kaso 90 na man su ta nan ake fitar da shi. Kusan shi yake ba su gudunmuwar kaso mafi tsoka na tattalin arzikin ƙasar. To sai ka zo ka wannan, su kuma sai su zuba ido.
A sun ba da sanarwa ƙasashen Laraba da masu mai, Saudi Arabia, Qatar, ba duk sai sun tsona musu
abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce a tsaya kalle shi. Wannan ɗan tsokacin da zan yi kenan akan abin da ya shafi wannan.
Mun zuma illolin rufe ta ɗin yanzu, mun ko akwai wasu abu da ƙara kai?
Eh, za mu ƙara wasu abubuwa a kai. Da so ne ka san satin da ya gabata akwai tunamin tambayar ka.
Tambaya ta shine mu kalli shi jagoran ƙasar Iran, Shtak Al-Khamenei Khamenei. Wai wace irin gudunmawa ya ba wa ƙasar Iran har ta zo wannan gaba tun daga lokacin da aka yi juyin juya hali?
To, ka san shi ya karɓi mulki ne bayan rasuwar shi Ayatollah ɗin a 1989. Kaga za ka ce sama da ko shekaru 40 ko abu mai kama da haka. To a taƙaice gaskiya za mu iya kallon abubuwa guda biyar daga cikin gudunmuwarsa da ya bayar. Na ɗaya daga ciki ne ya ƙoƙari matuƙar gaske wajen ƙarfafa ikon ita ƙasar Iran da abin da ya shafi Tsaro a cikin ƙasa. Wannan rundunar juyin juya hali ɗin ƙarƙashinsa ta zama dukkanin abin da ta zama.
IRGC.
Kuma yanzu kaga yanzu ka kalli yaƙin da ake yi, su ne ruhin ita Iran ɗin. Kuma wannan yaƙin da ake ya tabbatar da cewa lalle ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen abin da ya shafi inganta tsaro, domin tsaro yana tafiya da tattalin arzikin ƙasa. Abu na ɗaya kenan. Gudunmuwarsa ta biyu da ya ba wa ita wannan ƙasa ta Iran, ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen faɗaɗa tasirin ita Iran, musamman a Gabas ta Tsakiya. Kuma wannan abin sun yi amfani da abin da ya shafi ƙawance, ba da tallafi. Yanzu in ka je Syria, idan ka je Iraq, in ka je Yemen, in ka je Lebanon, yanzu Lebanon ba na ake da Hezbollah ba, in ka je Yemen ba na ake da Houthis ba da makamantansu. Kuma ga yanzu yadda suke ta ba wa ita Iran ɗin gudunmuwa. So ɗaya daga cikin gudunmuwar da shi a marigayi a Khamenei ya bayar ga ci gaban ita ƙasar Iran, ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen faɗaɗa tasirin ita ƙasar a Gabas ta Tsakiya. Ya ƙulla ƙawance da ƙasashe irin su Syria, Iraq, Yemen, Lebanon da makamantansu. Wannan ya yi ƙoƙari, kuma na faɗi hanyar da suka yi amfani da ita shine tallafa ƙungiyoyi a wayannan ƙasashen da ƙulla ƙawance. Shi yasa zaka ji ana cewa akwai Hezbollah proxies ɗinsu ne, akwai Houthi, akwai kaza, akwai kaza da makamantansu. Sannan ka kalli wata gudunmuwa da za mu kalla tasa ta uku, shine yayi ƙoƙari matuƙar gaske wajen farfaɗo musu da tattalin arzikin ƙasarsu. Ka san ya karɓi ƙasar ne, ko in ce a ƙarƙashinsa aka yi wannan yaƙi na Iran da Iraq, ka gane ai, wanda wannan yaƙin ya janyo wa Iran koma baya, tattalin arziki ya so ya durƙushe, sun yi asara fiye ma da asarar da ake ganin kamar sun yi yanzu. To kaga yayi ƙoƙari matuƙar gaske wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, tun daga shi mun ga yadda ƙasar ta ginu, mun ga yadda ilimi ya ci gaba. Satin da ya gabata na faɗa maka, in ka ɗauki literacy rate ɗinsu kaso 99, mun faɗi kaso 60 na ɗaliban jami'a mata ne. Kowannen mu yanzu shaida ne, mun ga yadda mutanen Iran suka yi nisa matuƙar gaske wajen abin da ya shafi kimiyya da fasaha da makamantan. Sannan shi dai wannan shugaban ƙasar nasu, wannan kai a supreme leader ɗin nasu, shugaban juyin juya hali na ita ƙasar gabaki ɗaya, ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen kyautata alaƙa da manya-manyan ƙasashen duniya waɗanda ba sa ga maciji da ita Amerika. In ka ɗauki irin su Rasha, in ka ɗauki irin su China, in ka ɗauki irin su North Korea, ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen ƙulla alaƙa da su, wajen tabbatar da cewa an yi dukkanin wani abu da za a wannan abu. Na ƙarshe da za a kalla a wajen cikin gudunmuwarsa, tun da abubuwa biyar na ce zan ambata, shine ya gina tsarin siyasa mai ɗorewa. Ita jamhuriya ta musulunci ta ita Iran, kaga fiye da shekara 30 tun da aka yi juyin juya hali ɗin, suka yi ƙoƙari aka samar da kundin tsarin mulkin ƙasa, aka yi ƙoƙari wajen ƙarfafa abin da ya shafi tsari da tasiri na ita wannan jamhuriya ɗin. Saboda haka a taƙaice, Malam Muzammil, amsar tambayar ka shine ya ba da gudunmuwa da ba za ta ƙirgu ba wajen inganta musu tattalin arziki, wajen inganta abin da ya shafi tsaro, wajen ƙulla alaƙar ƙawance da ƙawaye da manyan ƙasashen duniya da ba sa ga maciji da ita Da ita Amerika da Isra'il.
Iran.
Ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen tabbatar da cewa Iran tana da ta cewa a Gabas ta Tsakiya. Shi yasa ya riƙa ƙulla alaƙa, aka Iran ta ba da tallafi matuƙar gaske ga mutanen Syria, mutanen Yemen, mutanen Lebanon da makamantansu.
Har Iraki ma.
Har Iraki da makamantansu. Wannan a taƙaice, Malam Muzammil, shine gudunmuwar da ya bayar. Abu na ƙarshe kafin mu ɗora daga inda za mu ɗora, akwai wanda da nake shigowa sai mun tambaya akan wannan tsibiri na Kharg Island ɗin da ake faɗa. To kawai nan dan wasu abubuwan in mun zo a cikin shirin kila za mu yi dogon shari'a, amma dai abin da ya kamata a mu gane, shi wannan tsibiri na Kharg Island ɗin da ake ta magana da shi, mun ya kalli taswirar duniya za ga yana gabacin ita Iran ɗin ne, kuma za ga kimanin kilomita 25 ne.
Kuma kamar yadda na faɗa mana, Malam Muzammil, ta nan ne ake fitar da kimanin kaso 90 Na man Iran.
na man Iran.
Kaga sai ka ce shi ne ruhin tattalin arzikin Iran. Har ma ya ƙara tambayar cewa to me yasa America take son ta ƙwace wajen? Ai kaga amsar tambayar sa ta saboda America tana ganin ta ƙwace wannan wajen, Iran za ta samu matsin nan ba ta zo ta zauna a yi sulhu da ita. Ka gane? Yana ganin ya ƙwace wannan wajen kamar ya ƙwace tattalin arzikin Iran ne. Yana ganin ya ƙwace wannan wajen, wannan kera makaman da waye da makamantansu, Iran ba lalle ne ta samu kuɗaɗen da za ta yi amfani da su wajen a ci gaba da a yaƙar su Amerika da Isra'il da makamantansu. Wannan kakka daɗa kakka rage.
Amma fa masana suna ta ja masa kunne ahir.
Ai dama ai in baka manta ba, Malam Muzammil, ai in baka manta ba, a nan ɗin nan da muka zo wancan satin, ai na faɗa maka cewa matuƙar yayi kuskure wajen
ai ƙoƙarin yin haka.
Matuƙar yayi wannan kuskuren ya ce wai zai tsallaka ya shiga Iran, to gaskiya za su yi nadama.
Iran.
Domin yanzu idan ka je, in wanda yake bibiyar abin a kafafen yada labaran da suke sa bayanai masu inganci, ka je ka ga yadda suka yi wa shi wannan tsibirin ƙawanya, ka je ka ga abubuwan da suka daddasa a wajen.
na gaskiya
Tun da yanzu ka kalla ke America kina da abin da ake cewa paratroopers, wanda suke sauka a lema din. To in sun zo, ka kaddara sun zo, za su sauka akan tsibirin. To duk abin da ya taɓa tsibirin Za a tashi da kai bama bamai.
zai tashi.
Ɗaya kenan, ka kaddara ka sauka a nan. Abu na gaba za ka ce za ka shiga cikin Iran. To kana sauka sahara ce.
La haula wala quwwata.
Yanzu zai iya kai in za ka zo Dala, kana da hanyoyi guda 100. Ni da ban san Dala ni hanya ɗaya ce da ni.
To fa kuma ana kallon
ka gane ai ƙasa ce mun faɗa satin da ya gabata, duwatsu ne suka kewaye ta, ga hamada, ga kaza, ga kaza. Fiye da shekara 40 kuma waɗannan mutanen Iran wannan ranar suke wa tanaji. Shi yasa ka kalla jiya shugaban ƙasa Amerika wajen ƙarfe 3 da wani abu na dare yana gama jawabinsa, yana kamar an ce ajiye abin magana, mu tabbatar maka da cewa fa mu ba mu yarda da ceasefire ba. Iran din suka fara kai hari Isra'il.
Sun ce ba su yarda ba.
Yana gamawa.
To ai an ce harin da suka kai ma yafi kowanne mu.
Eh, ka gane, yana
Ai ka san a jawabansa cewa sun karar da su a ƙarfin soja, ba su da ƙarfin yanzu.
Eh, ya ce ai ba su da soja, ba su da kaza.
Sai suka kai harin da ba su taba kai irin sa
Kuma idan ka kalla, tunda ba su da kaza, ba su da kaza, kuma ke cewa su zo a zauna a yi sulhu.
To me yasa kake
ka gane? Su kuma abin da suke faɗa shine mu ba mu yarda da sulhu ba, ba maganar ceasefire. Kawai abin da muke faɗa, a ba mu tabbacin yaƙin nan ya tsaya gaba ɗayansa.
An gama kawai.
A tsaya. Domin yanzu in ka ce ai sulhu, a yanzu ai a can baya sulhun da ya nema nan kwana 5 din, dabara ya soye musu. Su je ana sulhu, ya shigo da sojoji 3,500 ya shambace su a shiga cikin Iraq din a ƙasa.
sai sake
Amma da suka gano wannan, yanzu sun yi mobilizing aƙalla sojoji miliyan 1.
Miliyan 1.
Miliyan 1. Kuma duk wata kafa da za ka iya shiga cikin Iran, walau ta cikin yashi ko ta menene, sun gama yin tanaje-tanajen sun da sun fika. Ai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, shi ya san inda yake masa yoyo. Saboda haka
gidanka ne kana cikin duhu, shi kuma ta haske.
Yawwa, ta haske zai tawo. To Malam Muzammil, ina ganin sai mu dora akan ita wannan mashiga ta Hormuz
ɗin. Ka ce akwai illolinta da aka
In baka manta ba, satin da ya gabata mun faɗi faɗinta, girmanta, mun faɗi mahimmancinta a duniya. Kar a manta, kaso 1 cikin kaso 5 na abin da ya shafi man fetur a duniya ta nan ne ake fitar da shi. Mun faɗa, in baka manta ba, satin da ya gabata na faɗa mana cewa idan ka ɗauki ita ƙasar Jordan ne, daidai daga cikin wayannan ƙasashen, na faɗi cewa ta nan ne suke fitar da kayayyakinsu. Kuma a nan wajen a gurguje, Malam Muzammil, saboda ɗaliban ilimi ɗan uwana, idan mutum ya je duba abin da ake cewa US Energy Information Administration, ko mutum ya je duba abin da ake cewa World Oil Transit Checkpoint na shekara ta 2023 da makamantansu, da abin da ake cewa BP Statistical Review da makamantansu, idan mutum ya je duba waɗannan abubuwan, to za ka gano cewa in ka ɗauki South Korea da Japan, kimanin kaso 90 zuwa kaso 95 na man Da suke amfani da shi, ta nan ake wucewa da shi ta Hormuz ɗin nan.
South Korea da Japan.
Kaga dole a shiga tashin hankali. In ka ɗauki India, kaso 60 zuwa kaso 65 na manta ta nan ake zuwa a wuce a kai musu shi India ɗin. China, in ka ɗauka kaso 40 zuwa kaso 50 na man China fa ta nan ake zuwa a wuce musu da shi.
Kaso 50.
Eh, in ka ɗauki su kansu Europe ɗin, gamayyar Turai, kaso 20 zuwa kaso 30 na man su ta nan ake zuwa a wuce da shi.
Kai.
Ita kanwa uwar gami, ita kanta America ɗin, kaso 5 zuwa kaso 10 na man da ake shiga da shi America, duk da suna da man, ai kaji mun ce su ne na ɗaya.
Wasu ba su haƙo nasu ne.
Suna haƙo, gashi ana faɗa maka su ne a oil production, haƙo ɗanyen mai a duniya, America ce na ɗaya, Saudiya ce ta biyu haƙo ɗanyen mai a duniya. Sannan ka ɗauki ajiyayyen ɗanyen mai, shine ce maka su ne na tara a nan wajen. Ka gane ai ko? So su kansu kanwa uwar gamin, to kaso 5 zuwa kaso 10 na ɗanyen man su da za su yi amfani da shi ta nan yake wucewa. Sannan idan ka ɗauki ita kuma Qatar, 100% na liquefied natural gas ɗinsu da suke fitarwa Gaba ɗayansa Ta nan yake wucewa.
Ta ne yake fita. Komai nasu ta ne yake fita. To.
Haka idan ka ɗauki su nahiyar Turai gabaki ɗaya.
Saudiya ma haka ko?
Saudiya duk gasu na muna ta faɗar su. So nan wajen, Malam Muzammil, abin da nake son kawai na faɗa mana, lalle lalle wannan abin ya nuna mana cewa wannan mashiga ta Hormuz ɗin ruhin tattalin arzikin duniya ne gabaki ɗaya. Za ka ji jiya Trump a jawabinsa ya ce shi yanzu ya ban maganar buɗe Hormuz.
Ya ce tura a Europe, nahiyar Turai sai su buɗe da kansu.
To nan wajen wani abu da ya kamata mu gane, ai kaga yanzu gashi ita America, ni fanawa kaso 5 zuwa kaso 10 ne ke fita nan wajen. Kaga wani zai ce, a to ai suna su ba shi da yawa, dan kaɗan ne. To amma abin da zamu gane, Malam Muzammil, shi ne matuƙar dala za ta ci gaba da zama kuɗin duniya, to wannan mashigar ta Hormuz ita ce kamar ka ce bugun zuciyar dala.
Subhanallah.
Matuƙar za a ci gaba da abin da muke ce petrodollar, matuƙar tun da yanzu idan ka kalli da wannan South Korea nan da Japan da India da China da In sun tashi da me za su siya?
Da kaza da kaza.
Dala. Ai da dala za a siya ko? Da dala ake cinikayya ko? Don sai aka ce inda wannan hada-hadar take gudana da Japan da South Korea, ka ji fa kaso 90 95, India kaso 60 65.
Sai dai siya da kuɗin China.
Ka gane? Ai ba wai su siya ba, kasuwancin ya dakata ko ya je. Yanzu ka lura ba a farfe ba fa.
Ba ma rufe.
Kawai layi ake bi, enemies kuware.
Makiya su ware.
Eh, duru duru duru, a jefa muku ban tashe ku daga aiki. Abin da nake son mutane mu gane, zaka ji Trump abin yana ta cika bakin, to sai me dan an rufe Hormuz?
Ki faɗi.
Ka gane me ya shafi? A ai wanda bai gane falsafar ba ko wanda bai tsaya tunani ba, ka gane, ai zaka ce a to ai su gashi kaso 7 fa ne zuwa 10 na maina ne yake wuce a wajen, sai me? To kaso 90 da hanyar da zama wanda ce a haka ne fa. Ni kuma sai nake janyo hankalin mu cewa matuƙar dala za ta ci gaba da samun darajar ta a duniya, matuƙar wannan abin da ake ce petrodollar din za a ci gaba da yin sa, to ka sani cewa wannan mashigar ta Hormuz ita ce bugun zuciyar dala.
Dala Amurka.
Domin yanzu idan ka kalla aka ce an daƙile wajen,
An tushe shi gaba.
abu baya yiwa. China za ta iya cewa tunda muna da ƙawance da Iran, kuma yanzu in an ga dama ma, tunda sun ce majalisar dokoki a Iran din za ta yi doka, sai su ce yanzu duk wanda zai biya mu kuɗin fito ɗin wucewa manka biya mu da yen ne.
Iran. Harajin da Haka ba suka faɗa ai.
Ko abu mai kama da haka.
Sun faɗa ma ai.
Ka gane ko? Saboda haka mutane mu gane cewa wannan kifaɗi ɗin da yaudara da wasan kwaikwayo da Trump yake ba haka bane ba. Hasali ma rufe wannan strait da na Hormuz ɗin nan, America ce za ta fi kowa cutuwa. Saboda to aka kalli duk man nan yanzu, ɗauke ta Qatar ɗin, an ce liquefied natural gas ɗin su kaso 100 cikin 100 ta nan yake wucewa.
La hawla wala quwwata.
Qatar da me take sai da shi? Dala ko riyal?
Da dala.
Da dala. In ta siyar aka bata kuɗin, me take da shi? Zuwa take ta zuba a kamfanin America, su Google, su Tunamo, su wannan Amazon, waye waye da makamanta.
Subhanallah. Shi ne America, Iran ta ce za ta hara yanzu.
Ka gane ai?
Ka gane ai? Da abin da suke da kuɗaɗen dala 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 dala. Saboda ka ba wanda wannan abin ya fi cutarwa, ba wanda hankalinsa ya fi tashi matuƙar gaske irin ita ƙasar Amerika ɗin. Kawai ta zauna ne ta lissafa wanda za su gaya mai ya ji ko kar ya ji, sun gaya mai wannan fa abin fa da ke ba. Kada Amerika ta kuskura ta ce za ta tafi wai buɗe Mashigar Hormuz.
mashigar Hormuz.
Tun da ka ji Isra'il ta ce A'a, ita ce ta in dai boot on the ground ne.
ba za ta shiga ba.
Sojoji a ƙasa Iran sun ce gaskiya su ba su tura sojojinsu.
Sai dai su riƙa wullo abu kawai.
To hauka suke yi. Ai duk wanda ya shiga ai
ya zama gawa.
Su ma Iran ɗin sun faɗa. In dai katako, to wallahi ku shirya yin jana'izarsa. A to a sama ma ka kasa kwata, ballantana a ƙasa. Dama ni ƙasan na wannan a tarihi dama na musulunci da waye da waye.
Kuma bincike ya tabbatar da Amerika ta fi iya yaƙin sama.
Ka gane ai.
To na saman ma ba su nasara.
nasara Nasara yaƙin ƙasa ba. Vietnam ba tana nan a nan kurkusa ba? Kowa ya je ga abin da ya faru mana. Kowa ya je karanta me ya faru a Vietnam.
Ga Somalia.
Ka gane ai. To ko yanzu nan su Iraq ɗin nan ma da aka je ya aka yi, Afghanistan ya aka yi, suke duwa yan nan.
guduwa Guduwa suka.
Ka gane, ballantana Iran ga faɗin ƙasa, ga Sahara, ga duwatsu.
ga technology,
Ka gane ai, ga duwatsu. Kuma kai satin nan su makaman tested and trusted ne.
Kawai an gwada yayi.
Ka gane ai.
In za ka siya shi
Ka gane ai, su ga kayan aiki, kuma ga aiki, ga juriya, ga kishin kai. Ka gane ko? Ga kishin kai.
Ga shi kuma sun ce shahada ce.
Eh, ka gane ko? So idan ka kalla duk wannan abin da ake da Allah, mutane mu gane, Trump ki faɗi ce. An lissafa mai tun daga France sun kauce da kayan aikin su, UK sun kauce.
UK. Germany.
A to su mahaukata ne.
Italy.
Abraham Lincoln din da ake ganin duk duniya ba kamar sa, an dake shi sau ɗaya, kun janye kun juya, kuma mu sai ku ce mu kana Suspend din duk, ka gane ai.
sai mu shigo. Spain ma fa har zagin America ta.
Eh mana. Eh mana, ai sun rufe sararin samaniyar nasa ai. Ita kanta Isra'il din ai ta America ta jilo kayan yaƙi zai fita sararin samaniyar France, kace ba mu yadda ba.
Subhanallah.
To ai matsalar guda ɗaya, ai yanzu ita Iran ta mai da abin yaƙin tattalin arzikin ƙasa.
Duk wanda ya taba
Ka gane ai. Yawa yanzu kisan da aka yi wa manyan mu, to wannan ramuwar da za mu yi shine duk wani military base ɗin America mun tashe shi daga aiki. To wannan asara ita kadai da America, Allah ne kadai ya
Kaji ya ce wai sai ƙasashen Laraba sun biya shi asarar da.
Ka gane ai. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma yanzu yaƙin tattalin arzikin shine, ka san yanzu Trump ɗin a wani abu da yake son zai yi, akwai matatan ruwa ta Iran ɗin. Abin da yake faɗa, ya ce zai je ya yi obliterating.
Ai ba su da ruwa sai na teku.
Eh.
To akwai sinadarai da ake amfani da su don tace ruwan teku.
To ya ce zai je ya tashi wannan wajen daga aiki. Su kuma suka ce in an yi wannan, mu kuma za mu je mu kuma Middle East ɗin. Tunda mu ba za mu iya kawo maka hari.
Ai Isra'ila ma da wannan man take amfani, ruwan take amfani.
Ka gane ai.
Shi ma sun ce sai sun tashe shi.
Ka gane ai. Sannan Ka ce za ka katse mana wutar lantarki.
Da na ƙasashen Laraba.
Sun ce in kai a awa ɗaya, mu a cikin minti 30 gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya kowa zai shiga cikin duhu. Kuma wannan zai ba mu dama salin alin mu je mu kakkamo sojojin Amerika. Tunda ita A to ita Iran ai ba inda ba ta da intelligence ɗinta, yadda ka san Mossad ai.
Tunda suna hotel Ita ma.
Mossad ce ko wane ne?
Mossad na Isra'ila.
To su ma haka suke. A yanzu wa yake ba su labaran hotel hotel ɗin da sojojin Amerika suke? Wa yake ba su labarin cewa ga kaza ya wannan? Duk da akwai satellite images da waye da waye.
Na China
ana cewa Rasha da China suna taimaka musu, amma ko dai menene wannan kawance da shi marigayi Khamenei din Kulla da kungiyoyi da ya taimakawa, ka gane, da wayannan ko ma wani suna zaka kira suka kira sun musu rana.
ya kulla ne.
Yanzu Hezbollah, ka je ga sojojin da suka kama na Isra'il, ka je ga adadin mutanen da wannan.
A Iraki ma jiya an kama yan Mossad, yan leƙen asiri.
Yan Yemen, yan Yemen, ka je ka gani yan Huti, yadda an raba wa ita Isra'il din hankali, ta yi can tana harbi, to nan kuma bayan ki ana harbo miki. Kaga sun yi musu rana, suna taimaka musu da bayanai na cewa ai mun ga hotel kaza ga kaza, ai waje kaza kaza, ai waje kaza, ai waje kaza, ai waje kaza, da abubuwa masu a kama da haka. Saboda kawai Malam Muzammil, wannan a kamar da muka faɗa, wannan Hormuz din ba a rufe wajen ba. Kuma a taƙaice kamar yadda na faɗa, matuƙar aka ce an zo an rufe wannan wajen, to fa tattalin arzikin duniya za a ƙara shiga mashasharar tattalin arziki, farashin mai a duniya zai ƙara tashin goron zabi, yawa ƙasashe da dama za su fuskanci Matsalar makamashi, abin da ya shafi a gas da ake girki da shi da waye da makamantan. Sannan ka sani jigila da ake yi ta kayayyaki za ta ja baya matuƙar gaske, domin ka sani wannan fa mashigar ta Hormuz ɗin ba wai iya mai ne yake wucewa ba. Mafi yawancin kayan da ake amfani da su a Turai suna wucewa ta nan wajen. Ruhi ne, abin da ake cewa lifeline na tattalin arzikin a duniya gabaki ɗaya. So ina ganin a taƙaice wannan jawabin ya wadatar akan me ya kamata mu sani. Matuƙar mutum ya biyo mu wancan satin zuwa wannan satin, zai ji abubuwan da muka Na.
Sai batu na huɗu. Dalilin da suka haifar da cece-kuce tsakanin Amerika da Isra'il da kuma Iran. Kusan a iya cewa dalilan da suka jawo wannan yaƙin.
To, wannan Malam Zamil, idan ka ce me ya haifar da wannan yaƙin, to masana daban-daban, kowa yana da fuskantarsa, kowa yana a kallon abin ta mahangar da yake son ya kalla. Amma ina ganin sanin tarihi zai iya taimaka mutum ya hasaso abubuwa da dama. Kakka manta mun faɗi cewa 1953 Amerika da 'yan amshin shatanta suka yi kutun-kutun aka hamɓarar da gwamnatin wannan lokaci ta Iran ta shi Muhammad Musaddiq. Kuma ba na abu ba ne ba, saboda ya yi ƙoƙarin ya karɓe mallakin tafiyar da harkar kamfanonuwa da harkar mai daga hannun Turawa su da hannun gwamnati ko 'yan ƙasa. Wannan kenan. Su suka hamɓarar da Muhammad Musaddiq, suka ɗora wanda suke son su ɗora. Shi wannan ne sunansa da Allah?
Wallahi.
Wannan Sha Muhammad Sha ko?
Reza ko Pahlavi?
Eh, Pahlavi.
Eh, Pahlavi.
Suka ɗora shi. To shi kuma in baka manta ba, 1979 aka yi juyin juya hali, su Ayatollah suka karɓi wannan. To kaga idan kaga dama za ka iya cewa tun da shi ka kalli shi Sha Pahlavi ɗin, ai kaga da ya zo sai ya zama cikakken ɗan amshin shatar Amerika. Ba abin da ya kawo musu face sharholiya, rashawa da cin hanci. Ya ma ɗauki ƙasar kacokan Ya miƙa Amerika.
Ya mika Amerika.
Ai wannan nukiliyar da ake ta magana a kansa, a fa lokacinsa ne Amerikan ta zo aka fara aikinsa.
Au.
Amerikan ce ta zo fa aka Ai mana aka dasa a to ba sun samu wanda abin da ke ce puppet ba, ka gane, sun samu karan farauta ba.
Da kanta.
Duk abin da suke so. Yanzu waye san ɗimbin tarin dukiyar Iran da suke a riƙe a hannun Amerika, tunda ya ɗauki dukiyar bayan an sai da man ya je can ya ajiye, an shiga sharholiya, rashawa da
To nukiliya ɗin su suka fara yi a Iran?
Su suka zo suka fara assasa yinsa. Shi yasa ina ce maka tarihi yana da matukan muhimmanci, Malam Zamni. Kaga tun daga wannan tarihi na farko zaka iya cewa wannan yaƙin da ake yi ramuwar gayya kawai Amerika take yi.
A Iran.
Ai shi Sha shi a Reza kuma menene Pahlavi ɗin, in ka kalla karan farauta Amerika ne. To aka hamɓarar da shi, aka yi juyin juya hali, wa'annan suka hau tun 1979 har yanzu suke kai. To kaga wannan gillin da Amerika take da shi akan wa'annan shugabannin na yanzu, su dai ba za su bari a ɗibi dukiyar Iran ba, su dai ba za su zama karnukan farauta.
Kuma Amerika ga kwaɗayi.
Ka gane ko? So kaga wannan dole za ka alakanta wannan abin ka ce yana ɗaya daga cikin dalilan da suka haifar da wannan yaƙin. Dalili na biyu shine wannan magana da yanzu a kaso mata kwaɗayin tarin arziki na mai da makamashi da makamantansu da Iran take da shi.
Sai Iranian.
Eh, tarin arziki da Allah ya musu. Ai ka ji na faɗi cewa idan ka ɗauki abin da ya shafi mai, su suke ba da gudunmuwa kaso 12 a duniya gaba ɗaya. Na ce su ne na uku a ɗanyen mai da ake da shi a ƙasa. Mun faɗi adadin ajiyayyen ɗanyen man da suke da shi. Mun faɗi nan da shekara 150 zuwa 200. So na biyu za ka iya cewa kwaɗayin arzikin Iran. Kakka yanzu ba gashi Trump yana cewa zai ƙwace wannan tsibirin Na Kharg Island ba? Me yasa ba me yasa kai da ka ce yaƙi kake da kada a samar da nukiliya, to me kai ka harar maƙogaran tattalin arzikin ƙasarmu?
dukiyar
Kaga kwaɗayin arzikin Iran ake, wanda waɗannan shugabannin sun ƙi yadda su ba da kai Bori ya hau.
boriya.
Wannan shine. Sannan in ka kalli wani dalili, Malam Muzammil, sai ka ce fafutuka ta ƙwace a jagoranci a Gabas ta Tsakiya. In ka kalli yanzu ita America, ai so take a ce Gabas ta Tsakiya ɗin nan, wanda ya hada da su Saudiya, su Qatar ko su Oman, United Arab Emirates da waye da makamantansu, duk in ka hada su, ita America tana ta fafutukar, duk da ta mallake din, ka gane, tana ta fafutukar tabbatar da cewa ita ce jagora a wajen abin da take so shi za a yi. Ita ma Iran tana nata ƙoƙarin na koda America ce take jagoranci, to ta bature mu ma stakeholders ne, mu ma dole da mu za a tafiyar da wannan abin.
sai da
Kakka daɗa kakka rage, fafutuka na ƙwace jagoranci a wannan yanki yana ɗaya daga cikin abin da za ka hasaso a cikin ɗaya daga cikin dalilan da ya haifar da wannan yaƙin. Sannan ka kalli wani dalili da za ka iya kalla, Malam Muzammil, shine yadda Iran take ta ƙulla ƙawance da ƙasashen da ba sa ga maciji da Amerika: Rasha, China, North Korea.
China,
Waɗannan ukun ai kaga Amerika ba a ga maciji. Yanzu ɗin ma ta ciki na ciki ne, ka gane, wuya ce ta wuya. Trump ya ce ya ɗauke wa Rasha takunkumi, a zo a sai manta. Ka gane, ai wannan ƙoƙarin na Iran na ta ƙulla alaƙa ta cinikayya, ta musayar bayanan sirri, ta joint military training da makamantansu da waye da abubuwa masu kama
Da kai magana America ɗin nan, sai nake so, akwai wata tambaya da nake ta so zan yi tsawon lokaci. Me yasa America ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump buni buni da ya samu matsala mutum sai ya ce mai ya samu haraji, ya kakaba haraji da 200, da kaso 100, da kaso kaza? Me yasa yake da wannan takamar?
Ai shine na gaya maka, duk in ka kalle ta America fa ta ci dubu sai ce to saboda dalar nan da ita ake
Abin da ka faɗa, dollarization ne.
Eh, petrodollar da waye ko dollarization ko me za mu kira shi, da shi ake yin kasuwanci.
Ciniki.
Kuma abin da yasa zaka ji cewa ita America tana ta kakaba wa ƙasa kaza haraji, saboda wannan ƙasar kayan da take shigowa America da shi ya fi yawa akan kayan da America take kai mata can. Ka gane ai? Import ɗin wannan ƙasar to America ya gota export ɗin da America take musu. Allah ya sa gane me san na faɗa. Zaka ji mun kakaba muku haraji, me yasa? Saboda kuna shigo da kaya masu ɗimbin yawa America, mu kuma wanda muke ɗaukowa daga America mu kawo muku ba su da yawa. Wannan ne yasa da an yi abu sai ya ce zai ƙaƙaba wa ƙasa kaza haraji. Amma ga ai waɗanda suke sun san kansu ko ake gowa kafaɗa irin su China, mun ji ka ƙara mana haraji, mu ma mun ƙara maka, ka yi kaza, mun yi kaza, sai kuma a da a zauna akan a teburin sulhu. Amma dai shi in ka kalli yadda yake kalamansa da abubuwansa, akwai a rashin iya shugabanci, domin shi shugaba ya kamata bature a ce ana iya predicting ɗinka. Yanzu kaga jiya ya ce nan da sati 2 zuwa sati 3, to kuma sai ka ji shi gobe ya ce ya tsayar da yaƙi, sai ka ji shi bayan sati 3 ya ce ai ba ka ba magana dakatarwa ba.
Ya dawo.
Iran ta rushe wajen kaso 60 na ita Tel Aviv din. Ai sun ƙi su yadda a haska wa duniya a ga me yake faruwa, amma ba za a gama yaƙin, bayanai za su fito.
Za su fito.
Yanzu in aka nuno Tel Aviv, za ka ji sai an ce mutane nan fa ba Gaza bace ba, Tel Aviv ce.
Su Rasha za su fito da satellite image.
Eh, Iran din ma tana nan tana fito da a waɗanda za ta iya fitowa da su da makamantan. Sannan Malam Muzammil, akwai wani dalili mai matuƙar muhimmanci wanda mutane da dama ana jayayya akai. Wallahi Malam Muzammil, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, wannan yaƙin yana da alaƙa da addinin Musulunci.
Wasu a social media ga suna ta wai su masana sharhi ne, ba za a alakanta abin da wai geopolitics ne da menene, yaƙi ne na ɓangaranci ko?
Eh, haka suke ta faɗa, haka suke ta faɗa. Amma dai Malam Muzammil, mu sani cewa walau mutum ya yarda, walau mutum ko bai da ba, ai dama mun sani, ko satin da ya faɗa na faɗa, shi kafirci millatin wahida.
Milla ce, abu ne guda ɗaya. Duk inda kafiri yake, to ka sani cewa ba ruwansa da wai kai Sunni, wai kai Ka gane?
Shiite.
Ko me kake yi, kawai yana kallon musulunci a matsayin musulunci. Ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan yaƙin yana da alaƙa da yunƙuri na kawo tsaiko wajen ci gaba da ƙarfin addinin musulunci a nan yanki na Gabas ta Tsakiya.
In ka kula ai sanda aka fara yaƙin, an zargi Isra'ila da kai hari ga matatan man fetur ta Saudiya domin ta haɗa Iran da Saudiya fada.
Eh bana.
To kaga sai ƙasashen musulunci za su fara fada su murkushe kansu kafin daga bisani ta kuma
Yawa, shi yasa muke ta faɗa, walau mutum ya gane walau mutum bai gane ba, wannan yaƙin yana da alaƙa na yunƙuri na ita Amerika wajen kassara tsari da buwaya ta ƙasashen musulunci a Gabas Tsakiya. Tun da yanzu ka ga wani abun takaici. Saudiya, ƙasashe guda uku ta bayan fage sun gaya wa Trump kada ya dakatar da yaƙi.
Ta dokta, rahotanni sun tabbatar da shugaban ƙasar Saudiya ne ya riƙa buga Trump lalle a kai wa Iran hari farkon fara rigima.
To ka gani ba?
Shi ya tabbata jaridu da yawa sun faɗi wannan.
To yanzu kaga kai To Kaga wanda yake da suka akan Iran, sai ka fito ka faɗa mana shi kuma wanda ya sunansa. Kuma yanzu dan Allah, Malam Muzammil, in banda rashin sanin ya kamata irin namu da rashin adalci, ya wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, aljannan nan ba taka bace ba, musuluncin nan ba naka ba ne ba. Wannan kalmar kaɗai da ya fifita ya furta, to ya kamata kai mai ƙara saboda
Kuma abin da zai baka mamaki da Iran ɗin nan duka ƙasashen musulunci take taimaka. Gaza, Lebanon, Syria, duk za ga wasu ƙungiyoyi ne na musulunci, ya za a yi tsaya da kafa su?
Ai ka san wasu cewa suke yi wai ai wai yan ta'adda ne.
America ce.
Dan Allah, Kuma tsakaninmu da Allah, ka kalli gaba ɗaya duniyar musulunci gaba ɗaya.
Wannan yaran America ne.
Yanzu faɗa min bayan Iran ɗin.
Wace ce tsayayya?
Faɗa min ƙasa guda ɗaya da za ta iya cokalewa Amerika.
Kyan wannan mi ɗaya ce in ba Pakistan.
Ga cin mutuncin da Trump ya yi wa shi sarki mai jiran gado na Saudiya ɗin.
Sai Turkey. Wata kalma da ya faɗa.
Eh, kaga cin mutuncin da ya masa. So idan ka kalli duk abubuwan da muke faɗa, walau mun yadda walau ba mu yadda ba, wannan yaƙin yana da alaƙa da ci gaba da kawo tsaiko ga buwaya da haɗin kan musulmai a Gabas Tsakiya. Wannan ko an yarda, domin yanzu ka kalli wannan abu, da a ce Gabas Tsakiya musulman kansa a ɗaya yake, ya za a zo, ya za ku ba da sansanin soja in kansa a ɗaya ke yanzu, ya za a yi Amerika har ta zo nan wajen ta wajen na sararin samaniya?
A kai mutum
Inda kanku a ɗaya yake, wannan Isra'il ɗin ta ci gaba da wannan abin da take yi.
Ba za ce ba.
Kaga abin da take wa Lebanon yanzu, kaga abin da take wa Gaza.
Na Syria.
In an gama wannan, ka zo ga yanzu abin da za su koma su je su yi a Yemen, Houthi kusa da Saudi Arabia kenan. Kuma ku ɗin nan fa ba ku manta ba fa, iyayenku da kakanninku sun faɗa muku wa'annan mutanen ga abin da suke son su yi.
Addinin ku ya
Greater Israel. Map ɗinsu suke son su
An ce a Greater Israel nan, Israel mai girma, har Saudiya akwai a ciki.
Har yankin Saudiya akwai. A yanzu ba gashi ba dan fara abin nan sun je Lebanon,
An ce sojojin Isra'ila ɗin suna sa wani map a jikin Greater Israel, duk yankin Laraba ne a ciki.
In ka duba nan ɗinsu za
Sun ce duk ƙasar ce Allah ya ba.
Ƙasar su ce, ka gane ai. Yanzu wannan yaƙin da ake, ka je ya gani dan sabanin su da yan Hezbollah da suke a can Lebanon, southern part na Lebanon din sun ƙwace wajen, haka sun ba da sanarwa gaba ɗaya ma a rushe gidajen wajen.
Wai nasu ne.
Eh, an rushe, ba magana yan Lebanon su ƙara da wajen, wai har sai arewacin Isra'il ya samu lafiya. Sannan ka je ga wata gada da ta haɗa wani yanki na Lebanon da wani yanki, suka je suka yi ta yaran Trump, suka yi obliterated ɗinta.
Suka rusa ta.
Suka rusa ta, ta tashi daga aiki. Kuma ku kun san in an gama din kanku za a tsallako. In an tafi, an tafi dai da an gama, ba ga Syria an gama da ita ba, ba ga Iraq an gama da ita ba, ba ga Libya an gama da ita ba, ita kanta Misra din ba ga shi an gama da Professor Morsi ba.
Tunda Assad ya tafi. Na kyan wannan.
Shi yanzu wannan me yake da suna, shi Abdul Fattah el-Sisi ɗin na kai A to ai karnukan farauta Amerika ne.
Ba iya komai.
Ku da aka zo aka yi ku, zan iya tuna sanatan Amerika John Kerry, aka ce wannan abin da aka yi a Misra, ya sunansa, da yake makaryaci ne, makiya gaskiya ne, wai sai ce wai al'ummar Misra, sojoji sun tsansa kiran al'ummar Misra. Aka ce ya sunansa, ya ƙi faɗa. Ya jarida ta ce sunansa ku. Ya aka yi zama ku? Saboda zababben shugaba ne. Kuma kai Abdul Fattah Sisi, sannan za a abin me ya fito ya ce wai ka ji fa, na kai ne shugaban ƙasa, ni ne ministan tsaron ka, wai amma na kalle ka da ce maka mun baka awa 24, ko ka ɗau matakin sai ta ƙasa ko mu ɗau mataki.
Ita minista.
Kai ne fa minista na.
Kashe ga shugaban
Da ka san a'a, tunda ka san matakan da za a ɗauka a daidaita sahu, A gyara wannan yanayi. To ba sai ka ba da shawara a gyara ba gaba ɗaya, ka gane ai? Saboda haka kawai sako ne guda ɗaya, kamar yadda muka faɗa, walan tarba ankal yahudi ne walan nasara hatta tattabi a millata. Ko mun ki ko mun so, wannan abin yana da alaka da musulunci, yana da alaka da tattalin arziki. Mun ji fafutukar tattalin arzikin ce, amma ba yadda za a ka ware addinin mutum da al'adarsa da tattalin arzikin ƙasarsa. Kuma mutanen nan ko me suke yi, ana ganin alamun musulunci a tare da su. Wannan bambancin aƙida da fuskanta wani abu ne mai zaman kansa.
Allah ya kyauta. Dokta, anan za mu dakata saboda tunin lokaci ya cin mana. In Allah da sai dai mako mai kamawa, kuma na ga mura ta kama kama.
Wallahi eh.
Eh, Allah ya ƙara sauƙi. To dokta, muna godiya, sai mu ci Allah ya kai mako mai kama, Allah kuma ya ƙara wafa. Masu sauraro, da ta kasance kina cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi kansa Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta a cibiyar ƙungiyar kiraye-kiraye kan da sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma, wato FIDAC, kuma babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi. A ni Muzammil Ibrahim ya kasai, a madadin Abdulkadir Muhammad Tukunta da yake tace sautin domin ya zo gare ku, nake cewa wassalamu alaikum. Allah ya kai mu mako mai kamawa. Amin summa amin.